Duk mun san da wannan yawa.
Ina buƙatar
Wani ɗan majalisa da ya fito daga Gwadabawa, daga Gwadabawa, jihar Sokoto, ba ɗan Zamfara ba. Duk 'yan majalisar mu na Zamfara da sanatocin mu, duk harkar da ake ta yi ta shari'a, ba wanda taɓa tashi ya ce yana ba da motion, ga bill ya kawo, a tabbatar da shari'ar musulunci a Najeriya gaba ɗaya. Ba wani ɗan nan Zamfara da ya haka, amma ɗan Sokoto ya tashi ya yi. Wallahi ya yi bill, kuma sai da an kai bill ɗin karatu na ɗaya da karatu na biyu, sai ta an ka ƙi ci gaba da na uku. Kun san dalilin da yasa ba a ci gaba ba? Saboda duk ba ku sani.
Allah ta
Wallahi da kun sani, mun ka yayaci ƙasa, mun ka ce dole sai an yi, mun ka yi hayaniya, mun ka yi hargowa, mun ka yi zanga-zanga, sai a yi. To an zo na ana haɗa ba a zanga-zanga. Ta kun gani? To wannan shi yasa ba a yi wannan ba, kuma aka share. Yanzu a ba shi kenan ba. Wajen yanzu in ma yanzu an kai wannan zaɓe aka gama, ana iya samun wani wakili ya sake dawowa da magana. Ai ita a siyasa ba abin da aka gama gaba ɗaya. Ko constitution ɗin da kuke gani muke zauna mana ta cewa wai constitution ya saba ma musulunci, ba fa abin da ba mu iya gyara a cikin shi. Amma fa aikin nan kuma yana iya yiwa a shekara 100 ana yin shi. In mun ka fara shi yau, in sai bayan shekara 100 aka ci nasara, to duk a wurin Allah muna da uzuri gaba. Haka al'amarin yake. Akwai ayyukan da ake buƙata sai mun yi su sannan a iya gyaggyara wasu abubuwan da ba musu a cikin constitution. To da mu zauna nan muna da cewa constitution kaza, mu tashi mu yi aikin a gyara shi. Iyakanta kenan. Ita a siyasa ba abin da ake cewa wai an gama da shi bai yiwuwa. A'a, sai dai a ce yau ban ci nasara ba, zan ci gaba in gani gobe ina cin nasara.